نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah tabaraka ta'ala da ya haɗa mu a wannan rana ta 7 ga watan Shawwal, shekara ta 1443 hijiriya, wanda shi ne ya dace da 8 ga watan Mayu, shekara ta 2022 miladiya. Gama a wannan gari na Jama'are a jihar Bauchi, Najeriya, don gabatar da wa'azi na musulunci a wannan masallaci a garin Jama'are, Masjidin Nur, tare da iyayena mata. Muna fatan Allah ya sanya mana albarka cikin zaman da za mu yi da kuma abubuwan da za mu tattauna. An umarce ni da na yi magana akan zamantakewar aure a musulunci, alkhairan da ke ciki da kuma matsaloli da ma'aurata suke fuskanta da kuma wanda za su yi aure. To, na farko dai, iyayena mata, ku sani cewa shi aure addini ne. Duk inda aka ga mace, to ya kamata a mata tunanin za ta yi aure nan gaba, in ma bace ba, ko kuma idan an ganta a ce to mai aure ce yanzu. Kuma son samu mace ta zama tana ƙarƙashin mijinta ne, shi yake kulawa da shu'uninta a al'amura na rayuwarta. Zaman lafiyar namiji, kwanciyar hankalin namiji, samun natsuwa na ɗa namiji a rayuwarsa shine ya samu sharikiya, abokiya ta zama saliha, matar ƙwarai, komun ƙarancin shekarunta komun kuma yawan shekarunta. Idan aka samu na ƙwarai a cikin ku mata, to kukan inganta rayuwar namiji, kukan kwantar masa da hankali, yakan ji daɗi, ya samu walwala. Idan ku aka kuskure, ku iyaye mata, aka samu matsala, ba a samu na ƙwarai a cikinku ba, ba a samu masu tarbiyya a cikinku ba, ba a samu masu kiyayewa a cikinku ba, to za a sha wahala. Da yawa Allah yakan haɗa wa mutum abubuwa da yawa na ni'imar rayuwa, amma wallahi idan bai ba shi matar kirki ba, to sai an tausaya masa a rayuwarsa. Da haka mun haɗu da ku ne a nan don mu gyara halayenku, mu gyara ɗabi'unku, mu kyautata rayuwarku, mu inganta ku, ku ji daɗin rayuwa ta aure. Sannan kuma waɗanda suka aure ku da iyayenku ma su ji daɗin rayuwa da ku. Malamai sun yi bayani, duk mace ta ƙwarai yana da kyau a same ta da wasu sifofi kamar haka. Akwai waɗanda ita ne za ta samar wa kanta, akwai wanda kuma Allah ne yake ƙaddara mata ya bata. Malamai sun daɗa ba da shawara ga duk mutum da zai yi aure, to ya kamata ya nemi wata mace mai sifofi kamar haka.
Ana in za a aure ku, to ya zama kuna da waɗannan sifofi. Haihuwa tana da kimanta mace a wajen namiji, kuma shari'a ma ta lura da mace mai haihuwa. Na fara da maganar haihuwa ne saboda yanzu Allah ya kawo mu lokaci 'yan matan zamani ba sa son haihuwa. Akwai wadda ta yi aure, daga yin aure mijin ya je soka mata allurar fulani, ita bata ma san cewa ita mai haihuwa ne ko ba mai haihuwa ba, amma saboda harkar yarinta da son morewa rayuwa da tunanin jin daɗi, wai tana zuwa aka fara zuba mata ƙwayoyi na hana haihuwa da allurori na dakatar da haihuwa, ya lalata mata mahaifa, ya lalata mata al'ada, ya lalata mata lafiyarta. Haka ta ƙare rayuwarta cikin wahala, cikin zubde-zubden jini. Daɗin da ake nema a jini auren ba a samu ba saboda wannan alluran sun rikirkita mata al'adarta. Da haka ina jan kunnen mata, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye, ku daina zuwa kuna yi wa kanku allurai ko ana muku allurai daga farkon yin aure saboda gudun haihuwa. Kuma ki sani, matar da take haihuwa yana daga cikin sifofin da ake ba wa namiji shawara in zai yi aure ya aure mai haihuwa. Ba wai don mara haihuwan ta yi laifi ba, a'a, Allah ne yake kaddarawa ya bayar, amma dai son samu in namiji zai aure ya auri matar da take haihuwa, an takuna waludan. Malamai suna ba da shawara duk wanda zai auri mace ya auri wacce take tafi shi ƙarancin shekaru. A nan kamar ana nuna yana da kyau in dai an samu dama mijin da zai aure ki ku yi rayuwar aure ya zama ya girme ki, ya zama ya ɗan fiki da shekaru ko da ɗaya biyu ne haka, saboda namiji shi ke sama da mace, dole ne ta auri wanda yake zai tsawata mata. Amma yanayi yakan sa Allah ya hore miki ki samu wanda yake sa'anki ne, aboki. Ba laifi, ba haramun ba ne don an auri aboki wanda an yi aji ɗaya, an yi karatu tare, an tashi tare, ko kuma ya zama wala Allah ma kin girme shi, amma shi kuma ya nuna cewa yana son ki a haka, to ba laifi ko da kin girme shi in za ki aure shi, amma za ki mai ladabi da biyayya. Sai dai galiban ɗabi'a irin na ɗan adam, idan mutum ya ga wanda yake tare da shi ya girme shi, to bai fiye ba shi umarni ya bi ba. To abin da ake gudun ki auri wanda kika girma ko wanda yake sa'anki, kada ya zo ya ce ki yi, ki ce ba za ki ba. To shi yasa ake so iyaye su rinka lura da wanda zai auri yarsu, ya zama akwai bambancin shekaru a tsakani, an takuna asghara minhu sinnan. Abu na uku suka ce yana da kyau namiji ya auri matar da ya fi ta matsayi, ma'ana an takuna hiya aqallu minhu jahan, ta bata kai shi matsayi ba, bata fi shi ba daraja. Ya zama mace a ranta ta ji cewa ta auri wani babbanta wanda ya fi ta ilimi, ya fi ta ɗaukaka, ya fi ta wadata, ya fi ta matsayi a cikin al'umma. Duka waɗannan an bincika ne a rayuwar yau da gobe. Idan mace tana ƙarƙashin wanda yake gaba da ita, an fi samun zaman lafiya da gudun samuwar gori da yaɗuwar baƙaƙen maganganu a tsakani. Da haka yana da kyau masu yin aure mutum ya nemi matar da ya ɗan fita matsayi ko yaya, ba wacce ta fika komai ba, ta fika ɗaukaka, ta fika daraja, ta fika kaza, ta fika kaza. Ba haramun ba ne don an auri wacce ta fika ɗin, amma dai ɗabi'ar mata wasu suna da girman kai.
Idan mutum ya auri matar da ta fi shi kuɗi ko ta fi shi matsayi ko ta fi shi ɗaukaka, ba mamaki ya girbi wulaƙanci a gidansa. Zai iya yiwuwa, wasu kuma ba sa yi. Ba kuma laifi ba ne, ba haramun ba ne, amma shawara ce ake bayarwa. Don Abdullahi ɗan Mas'ud ya auri matar da ta fi shi kuɗi, ita tana da kuɗin da tana ba da zakka, shi kuma baya da halin da ya kai nata. Haka kuma aka ce mutum ya auri matar da ta fi shi, ya fi ta dukiya, ya zama matar da za ka aura ka fi ta kuɗi. Idan matar ka tafi ka kuɗi, in kai wasa ita za ta juya ka a gidanka. Idan matar ka tafi ka kuɗi, in kai wasa ita za ta juya 'ya'yanka. Idan matar ka tafi ka kuɗi, in ba sa'a kai ba, in an zo neman aure wajenta za a je. Wannan yana faruwa da yawa. Don haka malamai suka ba da shawara, lalle namijin da zai aure to ya tabbatar matar da zai aura ya fi ta hali. Ko da yake yanzu ana rububin mata masu kuɗi ko 'ya'yan masu kuɗi saboda maiƙo, saboda samun babbar inuwa, saboda kaza, saboda kaza. Amma tajirba, experience, yau da gobe ta nuna da yawa, ba duka ba, daga cikin mutanen da suke auren matan da sun fi su, to kuma za ka ga gidan a hannun matan yake ba a hannun su yake ba, wanda an fi son kuma namiji ya zama shi zai rinka juya. Sannan abu na biyar, ana so mace ta zama kafita matsayin dangantaka. Danginka sun fi nata, dangantakanka ya fi nata. Ke ma ya zama mijin da zai aure ki ya zama ya fi ki ta wannan ɓangaren. Shi ma mai gudun yada magana da gudun wulaƙanci, don a ƙa'ida a shari'a namiji shi ke sama da mace. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Sannan abu na shida na ƙarshe, dole ne macen da za a aura tana rayuwa fi bi'atin karima, ma'ana a cikin wani yanayi. Wannan a ba su wuri su rinka shigowa nan, sun fara surutu, su rinka shigowa nan, ga fili, ga fili nan, su daina surutu. A ta rinka rayuwa a wuri wanda yake ingantaccen wuri, wuri mai tarbiyya, wuri wanda yake akwai ainihin wato kamewa. Kar mutum ya je ya auro mace a wurin da yake ba tarbiyya, ba addini, ba kulawa, sai mutum ya zo ya gamu da lalacewar tarbiyyan 'ya'yansa tun daga gidansa, saboda uwarsu baka auro ta a gidan ƙwarai ko gidan kirki ba. To da waɗannan nake so ne mana shimfiɗa akan abin da zan yi bayani insha Allah ta'ala. Menene hikimar yin aure? Menene hikima ta yin aure? Duk abin da kuka ga shari'a ta ce a yi, to lalle akwai hikima akan yin wannan abu. Na farko, shi aure kwanciyar hankali ne. An ce ai aure ne don a samu kwanciyar hankali. Dan adam ko yana so a rayuwarsa ya samu kwanciyar hankali da nutsuwa. Wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna ilaiha, haka Allah ya faɗa cikin suratul Araf. Allah tabaraka ta'ala ya ba wa annabi mata, annabi Adam, don ya samu sukuni da kwanciyar hankali a gare ta. Imam Tabari ya ce liya'wi ilaiha li qada'i hajatihi wa ladhatihi. Liyaskuna ilaiha ana nufin don ya karkata zuwa gare ta don biyan bukatarsa. Namiji yana samun kwanciyar hankali ga mace ya biya bukatarsa ga matarsa. Da Allah ta kwantar masa da hankali wajen maganganu, ta ɗauke masa sha'awarsa, ta dafa masa abinci, ta kula masa da 'ya'yansa.
Ta kula masa da arzikinsa da dukiyarsa. Sannan in ya shiga tashin hankali da damuwa, wurinta zai zo. Shi yasa Ibn Kasir ya ce liya alafaha wa yaskuna biha, ya saba da ita kuma ya rinka samun wato sukuni da kwanciyar hankali a tattare da wannan mata. Iyayena mata, yanzu wannan ƙur'ani ne ya ce a aure ku don a samu kwanciyar hankali da nutsuwa saboda aurenku. Iyayena mata, ina tunatar da ku Allah, ina kuma tunatar da ku mutuwa, ina tunatar da ku lahira. Ki sani ke mace aslan Allah ya yi ki ne don ki kwantar da hankalin mai gidanki, ki shimfiɗa masa rayuwa mai daɗi, ya samu sukuni, ya samu nutsuwa da ke, ba ki tayar masa da hankali ba, ba ki jefa shi cikin damuwa da ɓacin rai da hawan jini da bugun zuciya da tashin hankali ba. Kowace mace ya kamata ta san cewa wazifarta, aikinta a gidanta, yaya za ta kwantarwa da mai gidanta hankali, yaya za ta ba shi sukuni, yaya za ta ba shi nutsuwa. Duk macen da bata sifantu da wannan sifa ba, to gaskiya ba a ci sa'an aurenta ba. Yau maza nawa ne matansu suka samu hawan jini? Yau maza nawa ne matansu suka firgita su a rayuwa? Yau maza nawa ne ba su da kwanciyar hankali idan sun shiga gidajensu? Yau maza nawa ne sun fi jin daɗi in sun fita daga gidan matarsu? Yanzu ke kin yi wa kanki adalci yayin da kika sifantu da wannan sifa? Yanzu ke kin taimaki kanki da kika sifantu da wannan sifa? Ba rahama, ba tausayi, ba jinƙai, ba haƙuri. Ko da Allah ya haɗa ki da miji fitinanne, miji mai tayar da hankali, ko da Allah ya haɗa ki da miji
mara tausayi, mara jin ƙai, ke wace gudunmawa kika bayar wajen gyara shi, wajen samun ku da nutsuwa, samun muku da nutsuwa da kwanciyar hankali a tsakaninku? Qur'ani dai ya ce a aure ki ne don a samu kwanciyar hankali. Kenan daga cikin manufofi na yin aure, yarinya budurwa da bata yi aure ba ta ji a ranta in ta yi aure za ta samu kwanciyar hankali da nutsuwa. Amma ba a samun kwanciyar hankali da nutsuwa ɗin sai an haɗa kai da miji. Idan aka samu saɓani da miji, rayuwar ba ta daɗi, ba a samun sukunin, ba a samun kwanciyar hankali, ba a samun nutsuwa. Shi yasa galiban za ki ga yarinya budurwa idan ta yi aure, in dai auren ya yi kyau, ya yi daɗi, shekara ɗaya, shekara 2, in kin ganta sai ki ga jikinta ya canja, ta ƙara ƙiba, ta ƙara haske, hankalinta ya kwanta, iyayenta su ganta su farin ciki, cikin ado da kwalliya. Kar ku zauna kan hanya, tashi a kan hanya, ba ku zama ba. Kin ga wannan ya nuna ashe ta ci sa'ar auren, ta samu sukuni da dacewa da auren. Haka shi ma namiji, yawanci yawan saurayi matashi ko bazawari, in dai ya yi aure da yardar Allah Tabaraka wa ta'ala
an samu sukuni, za ki ga ya canja. Kana ganinsa za ka ce wannan sabon aure ya yi. To irin wannan shine manufar shari'a akan yin aure. Ba a son tashin hankali, ba a son firgici. Wata ta kira ni waya jiya tana, "Malam, dan Allah ka taimake mu, zan kashe auren yata." Me ya faru? Ta ce, "Wallahi auren bai yi ba malam, ba kwanciyar hankali, ba ci ba sha, ga faɗa, ga rashin zaman lafiya, kullum koke, mu ba mu huta ba, 'Yan nan bata huta ba, kuma duka duka auren da bai wuce wata 3 wata 4 ba, ba a ci sa'a ba. Suka ce ba za su iya zama su ci gaba da gudanar da rayuwar auren nan a haka ba, da haka dole kawai a raba wannan aure, saboda kun ga ba a samu sukuni ba, ba a samu natsuwa ba. Abu na biyu daga cikin manufofi na yin aure shine akwai baqa'u an-nasl al-insani. Ana yin aure ne don a samu hayayyafa da yaduwar ɗan adam, haihuwa kenan. Ki sani ya ke amarya, ki sani ya ke mai sabon aure ko ya kai mai aure, daga cikin manufofin yin aure shine a hayayyafa, ba wai a zauna a bushe, a dake, a ƙeƙashe, a ƙi haihuwa ba. Addini bai yadda da zaman ƙin haihuwa ba. Addini bai yadda da koran 'ya'ya ba. Addini bai yadda da dabaru da wayo da za a yi a ƙi haihuwa haka kawai ba tare da uzuri karɓaɓɓe ba. Ma'aqil ibn Yasar, Allah yadda da shi, ya ce wani mutum ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inni asabtu imra'atan zatu hasabin wa jamalin, ni na samu mace yar dangi kuma kyakkyawa. To amma fa ya Rasulullahi, wa innaha la talidu, sai dai matsalar ta bakarariya ce, ba ta haihuwa. Afa atazawwajuha ya Rasulullahi, kana bani shawaran in je in aure ta, in aure ta dan kyanta, in aure ta dan dangantakanta, amma ba ta haihuwa. Wa innaha la talidu, ba ta haihuwa. Annabi ya ce la, kada ka auri matar da ba ta haihuwa. Kenan yana daga cikin manufofi na yin aure shine a haihu. Ke ma karki auri wanda baya haihuwa, don yana daga cikin manufofi na yin aure shine a haihu, a hayayyafa. To sai dai larura wanda Allah ya kaddara masa baya haihuwa, ita ma ya kaddara mata ba ta haihuwa, sai su haɗu a je a yi aure, a ta zama haka, a ta addu'a, Allah zai ba su 'ya'yan aljanna. Ko kuma an riga an aura ɗin, an samu ba ta haihuwa, sai a yi haƙuri a riƙe ta a haka. Ko kuma an aure shi ba a sani ba, ashe ba mai haihuwa ba ne, to sai a yi haƙuri a riƙe shi in an ga za a iya zama. Amma mace tana da zaɓi, duk wacce ta auri mijin da ta ga baya haihuwa, ko ta zauna ta yi ladabin aure Allah ya bata aljanna, ko kuma in ta ga ba za ta iya ba, tana son ta samu zuri'a, sai ta nemi ya sauwaƙe mata, ta fita ta je ta yi aure. Wata ta zauna shekaru barkatai ta yi haƙuri tana jiran haihuwan, Allah bai kawo ba, ashe mutumin ba lafiya. Don haka da ta fita, tana fita shekarar farko ta samu cikinta da jaririnta. To kun ga anan ba daga gare ta bane, daga gare shi ne. To mata suna da zaɓi, ko a zauna da mijin a haka a yi haƙuri, wasu ɗin ba su da buƙatar 'ya'yan dama, sai a ta rayuwa a haka. In kuma kin ga kina buƙatar haihuwa, to ki nemi ya sauwaƙe miki, ba zagi ba cin mutunci, ki je ki sake sabon aure don ki auri mijin da za ki hayayyafa tare da shi. Haka shi ma namiji in ya auri macen da ba ta haihuwa, kyanta ya haƙura ya riƙe ta, saboda shi yana da daman da zai iya ƙara ta biyu, ta uku, ta huɗu. Bai kamata a ce ya kore ta saboda ba ta haihuwa ba, ya tara mata baƙin ciki da damuwa, sai ya riƙe ta a haka, matuƙar ta yadda larurar a kanta take, har zuwa lokacin da Allah zai yi juyin sha'aninsa. To wannan ma ba laifi a riƙe ta a ci gaba da kulawa da ita, kuma za a samu lada. To annabi ya ce a'a, ka yi haƙuri. Ma'aqil ya sake dawowa gurin manzon Allah ya ce ya Rasulullahi, inni asabtu imra'atan zatu mansibin ko zata mansibin wa jamal, na samu mace fa mai kyau, ga dangi, yar dangi ce, ina son fan aure ta. Annabi ya ce ka fa haƙura, kar ka aure ta saboda ba ta haihuwa. Ya sake dawowa karo na uku, sai annabi ya ce ya jama'a, tazawwajul wadudal waluda, idan za ku yi aure ku auri matan da kuke so suke son ku kuma masu haihuwa. Fa inni mukasirun bikumul umama, lalle zan yi alfahari da yawan ku ranar tashi alkiyama. In kun auri masu haihuwa, to samun al'umma annabi mai yawa zan yi alfahari da wannan.
A gaban sauran annabawa. Imamul Munawi ya ce wa hadha hassun azimun alal hirsi ala taksiril auladi. Wannan kwadaitarwa ne mai girma daga ofishin Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake nuna lalle ma'aurata ya kamata su rinka tara 'ya'ya, su nemi 'ya'ya a cikin auratayyarsu. Ya ce a kuma zammanahu nahyun anil azli, kuma wannan hadisin yana tattare da hani akan azalo. Me azalo? Irin mutanen da suke saduwa da matarsu idan ba sa son haihuwa, da sun zo sun yi inzali, maimakon su fitar da su zubar da maniyinsu a jikin matar, sai su zare, sai su tsiyayar da maniyin a waje. Ya ce wannan hadisin ya yi hani akan haka, kuma malamai ma sun faɗa akwai cutar da mata. Ba a yi wa mace wannan sai an nemi izininta, sai in ta yarda, don wannan ɗin shine jima'i. Amma da yawa akwai masu cutar da matansu, ba su neman yardarsu lokacin da za su yi inzali, sai su zare jikinsu su yi inzalin a waje, wai don kada su haihu. Wallahi wannan zalunci ne, wallahi wannan cutarwa ne, kuma karki yadda da wannan. Sai dai in ko kuka yi ittifaki tsakaninku za ku yi planning. Wannan yana daga cikin planning da ake yi da ba sai an sha ƙwaya ba. A lokacin da miji zai inzali, sai inzali a waje, da zai inzali yana tare da mata ba. Inzali shine fitar da maniyi. To amma wannan ba a yin sa sai da yaddar ita mace, ta amince a yi mata a haka. Idan ba ta yadda ba, hakkinta ne, dole a bar mata. To Imamu Almunawi ya ce wannan hadisin dammanahu nahyun anil azli, azalu kenan, sannan wa tawbihun ala fi'lihi. Sannan kuma ya ce wa yanbaghi lil insani ri'ayat al maqasid shar'iyya, yana da kyau ga mutum mai aure ya kula da manufofi na shari'a, wa isariha ala shahawati an-nafsaniyya. Ya lura da manufofin yin aure shine a samu haihuwa, a fifita manufofin shari'a na yin aure na a samu haihuwa akan shahawa shahawa na ɗan adam. Ke yarinya da kika ruɗi kanki daga yin aure kina cewa ke ba za ki haihu ba, ke kaza, ke kaza. Wasu matan ma ba wai mijin ne fa yake magana kin haihuwa ba, ita take kin haihuwa. Wallahi haihuwarki a gida shine gatanki. Wannan 'ya'yan su ne rufin asirinki a gidanki hajiya. 'Ya'yanki maza ko mata a gidan mai gidanki su ne garkuwarki. Ki je ki hana kanki haihuwa, ya je ya auro wata ta zo ta zuba 'ya'yan duk shekara, ta mallake gidan, ta wuce ki. In mutuwa ya tafi ki cin gado, 'ya'yanta su cinye gadon, ke kuma kina zaune a barki akan tumuni 1/8, shi ma 1/8 ɗin tarayya zaki da kishiyarki. Idan kika zo baki haihu ba, ki rasa ɗan da zai kula da ke bayan ubansa ya mutu, ki rasa ɗan da zai kula da ke bayan tsufa ya zo miki, mijinki ya mutu. ‘Ya'ya albarka ne, ‘ya'ya alheri ne. Da yawa ‘ya'ya suna rufa wa iyayensu mata asiri. Kuma na sha faɗa a karatu ina maimaitawa, da yawa yawan maza, yawa yawa maza da yawansu suna mutuwa ne su bar matansu. Da yawa mutuwa suke su bar matansu. Da haka in miji ya mutu ya barki da wahala, bai barki da 'ya'ya ba, in ya mutu ya barki da wahala bai barki da 'ya'ya ba, to wannan wahala ke zaki ta bibiyar maƙota, kina bibiyar ƙannanki, kina bibiyar yayyanki, kina bibiyar 'ya'yan ƙanwarki, kina neman kuɗin makaranta a wajen 'ya'yan yarki, saboda ke baki haihu ba. Sai ki wulaƙanta in ba sa a kai ba. Amma duk wacce take da 'ya'ya to za ki ga tana da rufin asiri. Da haka wannan tunani na ƙin haihuwa da hana kai haihuwa a gida, in dai ba daidaitawa aka yi ba, akwai ba tsarin daidaita iyali, daidaita haihuwa. In mace tana haihuwar kunika, a yi planning ta rinka haihuwa duk bayan shekara 2, shekara 3, wannan ba laifi ba ne. Amma haka kawai saboda tsabar duniyanci ki ce wai ke ba ruwanki da 'ya'ya, ba kya son haihuwa, to kin cutar da kanki. Imamu San'ani, Allah masa rahma, ya yi bayani a cikin wani hadisi da yake magana akan manufar yin aure, shine kame kai da kame gani.
Shari'a ta ce a yi aure ne don a kame kai, kamar ya a kame kai. Mai aure zai kame kansa daga zuwa yana aikata zinace-zinace. Wacce take da aure tana da wata hasana, tana da wata kariya, saboda tana da mijinta na sunna. An fi jin tsoron fasadi ga matar da ba ta da aure. Abdullahi dan Mas'ud, Allah ƙara masa ya dace, muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi yana cewa man istata'a alba'ata falyatazawwaj, wanda yake da ikon aure to yayi aure. Duk wanda yake da hali, wanda yake da dama, wanda yake da iko to yayi aure. Fa innahu aghaddu lil basari, da yin aure ne ake samun kamewar gani, wa ahsanu lil farji, da yin aure ne ake samun kiyaye farji, kiyaye al'aura, ba za a kai sha'awa zuwa ga haram ba. Wa man lam yastati fa alaihi bisawmi, wanda duk ba zai iya ba, shari'a ta ce to ya kama azumi. Ashe yin azumi yana ba wa ɗan adam kariya dangane da fadawa cikin tarkon shedan akan biyan buƙata na sha'awa na son zuciya. Fa innahu lahu wija'un, wannan azumi zai zama wata garkuwa ne a gare shi. Imamu San'ani ya ce a cikin wannan hadisin fihi alhassu ala tahsili ma yaghuddu bihi al-basar wa yuhsanu al-farj. An kwadaitar dangane da yin abin da zai sa a kiyaye gani, a kiyaye kuma farji. Abu Hamid al-Ghazali, Allah ya masa rahama, yana bayanin fa'idoji da amfanin aure. Yace wa fihi fawaid khams, a cikin yin aure akwai fa'idoji guda biyar. Na farko akwai alwaladu, za a samu ɗa, za a samu ‘ya'ya, za a samu haihuwa. Kenan yana daga cikin manufar yin aure a haihu. Wa kasru shahwa, akwai karya sha'awa. Idan mutum ya yi aure, zazzafan sha'awar da take damunsa ko take damunta, ana kashe wannan sha'awa ɗin saboda yin aure. Akwai tadbirin manzili, tsara gida da kulawa da gida. Duk mai aure za ku ga gidansa a kimtse yake, ba a watse yake ba, saboda yana da matar da za ta kula mai da gida. Kenan ita ma mata ya kamata ta sani yana daga cikin manufofin yin aure ta tsara gida. Ba wai ki zauna ki zama ballagaza, ki zama mara kimtsi, mara tsari. Wasu matan in an shiga gidansu ba kyan gani. Ki rinka yin rayuwa irin na 'yan mata a cikin gidan aure. Yarinya budurwa ita ce ba ta da kimtsi, a shiga ɗakinta a ga zannuwanta a jajjefe, wandunanta a wawwatse, ɗan kwali a jefe, sarƙa a jefe, banɗakinta ba kyan gani saboda ba ta da aure. Ta wahal da uwarta, ta wahal da tsohuwarta, ba ta da kimtsi. To wannan rayuwa ba za ta yi a gidan miji ba. Imam al-Ghazali ya ce akwai tadbiril manzili, tsara gida. Dole ne mace ta zama mai tsara gidanta, ba wai mai wargaza gida ba. Duk matar da kika je gidanta kika ga tarin uban tsumokara a wawwatse, to ba ta da kimtsi. Wannan mata ba ta da kimtsi. Kuma in ke kina jina kina da wannan halin, to da ke nake, da ke nake. Dan na ga wata na ta turbina fuska. Eh mana, an faɗa ɗin. Akwai matan da suke suna da wahalar sha'ani wallahi. Maza su ta wahala a kanku. Kin watsar da wancan, kin zubar da wannan, komai naki ba a shirye ba. Miji ya zo yana neman abu, yana neman hularsa, a je a tarar da hularsa a kicin. Don Allah, mai alaƙar hular miji a kicin? To ba ta da tsari. Sauri take yi za ta je ta ajiye mai, ta manta, sai ta ɗora masa a durowar kan kicin. Da ai shirme ne wannan. Ana neman cokali da za a ci abinci, sai gashi an je an nemo cokali a cikin akwatinta. Me ya kai cokali akwatinki saboda rashin tsari? Ba daidai ba ne wallahi. Ana neman ruwa Zai sha ruwa, wallahi ruwan gidan ya ƙare, bari in ɗebo maka na toilet. Ƙwarai kuwa, wani me kuke wani ha duk ba kuna yi ba, kuna yi ai. Saboda tsabar rashin tsarin ki, wai mai gida ya zo yana neman ruwan da zai sha, wai babu, wai ba ruwan sha a randa, ba ruwan sha a fridge, ba ruwan sha a kaza, bari a ɗebo masa na toilet. Ruwan flushing a ɗebo a afka masa, a ta mai flushing a cikinsa. Ba tsari. Wani mutum ya zo yana ta faɗa da matarsa, sun kasa daidaitawa, ina musu sulhu. Ya ce haba malam, an taɓa yin mace ba ta da kimtsi, ba ta da tsari. Na ce me faru haka? Ya ce komai ba ta san inda take ajiye abu ba. Ya ce nan fa yanzu nan kan kujera sai ka tarar da cokalan cin abinci akan a kujeru a falo take ajiyewa, sai ta zo ta ajiye maka cokalin cin abinci akan kujera a falo. Ya kawo ƙashin miya ta je ta kai ƙarƙashin gado. Me alaƙar ajiye naman miya ƙarƙashin gado? Haba hajiya. Da waɗanda suke ɗaukan kuɓewa da daddawa wai sun ɓoye wai a ƙarƙashin gado. Ka shigo ɗakin ka ji yanda ka san wato wani wata jaɓa ce ta mutu, ashe daddawa aka kimtsa maka ƙarƙashin gado. Me alaƙar ajiye daddawa ƙarƙashin gado? Kuna da ƙarancin tsari. Ko a tara kayan wanki a kicin, kayan wanki a kicin, fitsarin yara, kayan fitsarin yara, kayan datti wai a kicin, wai a nan kwandon ajiye kayan wankin a kicin take ajiye. Ko ki ga mace tana yin tsifar gashin kanta za ta yi kitso amma a cikin kicin ɗinta. Kin ga gaba ɗaya wannan ranar ko wannan satin gaba ɗaya duk abincin da aka tuƙa maka insha Allah da gashi a ciki. Dan wani an zo an tuƙa masa ya sharɓi miyar kuɓewa, ya yi loma, ya ja, yana taunawa yana ja, sai ya ji wani zare-zare, ya ɗauka zaren nama ne, ya sa hannu haka ya jawo shi, ya ga abu ya ƙi ƙarewa, yana ta ja yana ta ja, sai ya ɗaga sai ya ga gashi. Ashe wai ranar matar ce wai ta yi tsifa wai. Ya zo yana ce me ya kawo gashi? Ce wallahi ka yi haƙuri, yau na yi tsifa, yau na yi kitso. Da haka ita idan ta yi tsifa ta yi kitso sai ta miƙa rabon kitso a cikin miyarta da kuma mai tuwanta. Akwai wanda ya ce min ya tsinci ƙusa. Kun san ƙusa irin ta fameka ɗin nan ko? Ƙusa mai hula wanda ake sa fameka ana kwalliya da ita. Ya ce wallahi wata ran ya tukwikwiyi wata loma ya jefa, yana tauna sai ji garas, sai ji haƙorinsa yana wani rawa. Ya sa hannu yana zarowa sai ga irin wannan ƴar ƙusar. Me ya faru? Wai ashe famekanta ne wai ta ɓare, ya aka yi, ya aka yi, tana tankaɗen gari, ƙusar ta zo ta faɗa a ciki. Ba tsari, ba tunani. Da waɗanda ake tarar da shazumami a cikin abincinsu, da ƙwari. Akwai ƙwarin da suke bin abinci. Kin san me? Tukunyar miyar ta ce ba ta rufewa, sai ta batta a buɗe, kuma inda ƙwari suke gudana. Daman yana daga cikin ƙazantar mace. Ku yi haƙuri da wannan maganar, ƙazantar mace, duk matar da aka ga ƙwari a kicin ɗinta to ƙazama ce. Ya aka yi kika bar ƙwari da kyankyaso a kicin ɗinki? Yaya baki sai maganin ƙwari ba? Kuma duk inda kika ga ƙwaro akwai ƙazanta ne, akwai wasu abubuwa da yake bi. Ba kya rufe abubuwa, ba kya ɗaɗɗaure abubuwa, ba kya kikkimtsa su. To tunda ku ƙwari suna yawo, to wallahi abincin mai gidanki kuma za a samu ƙwari. Wannan maganan ba sharri nake muku ba, ya ku iyayena mata, wallahi ana tarar da ƙwari a cikin abincin ku. Kin cuci mijinki, dole ya tunani ya ƙaro kishiya. Ga 'yan matan zamani nan masu ƙyalƙyali a bakin titi, ƙyalƙyal ƙyalƙyal ƙyalƙyal, za ka ganta ta tas ta tas ta tas ta tas. Ayi, inda ke kin zama awon igiya, ba gwanda ya je nemo mai ƙyalƙyali wanda za ta gyara mai gida. Duk wacce ta yi sakaci ta yi wasa da gidanta, ta kashe gidanta da ƙazanta, to wallahi albishirinki da kishiya. Wai wata wai mijinta wai ya zo zai fita, wai ya ɗauki 200 ya jefa mata, ya ce gashi nan karɓi. Ta ce wannan fa na me? Ya ce kitso za ki je ki, don na ga kin ki kitso. Ba ta ma kitso sai ya roƙe ta Allah annabi ta je ta kitso tukunna, saboda gashi ya yi mugun dankarewa, jirgin dankaro kenan wallahi.
So yana daga cikin manufa ta aure a gyara gida, a kula da gida, tadbirul manzili. Sannan ya ce akwai kasratul ashira, in ji Imamul Ghazali, a samu dangi. Sannan kuma mujahadatun nafsi bil qiyam bihinna, mutum yayi ƙoƙari ya ɗauki nauyin mata. Daga cikin manufofi na yin aure da amfanin aure, ɗaukar nauyi. Daman namiji shi zai kula da ci da sha da sabulu da omo da kuɗin zuwa unguwa da kuɗin kitso da kuɗin kaza da kuɗin kaza. Ɗaukan nauyin iyali, ɗaukan nauyi na auratayya, wannan wani abu ne wanda yake yana wuyan miji. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Wannan gaba kenan. Abu na gaba shine an ce mana idan mun yi aure to mu zauna lafiya da junanmu, a samu almu'ashara bil ma'ruf. Abin da ake nufi da almu'ashara az-zawjiyya shine ma yakunu bainar zawjaini min al-ulfati wal indimam, abin da ake samu tsakanin miji da mata na haɗuwar kai da haɗewa. Ki matse shi ya matse ki, a zauna kusa da juna, a ji ana ƙaunar juna. Mutum ya rinka jin matarsa mai taimakonsa ne, ita ma ta rinka jin mijinta mai taimakonta ne. Wannan su ne al'akhlaq, kyawawan halaye da ɗabi'u na ƙwarai wanda ake so a samu tsakanin miji da mata. Ƙur'ani da hadisi sun nuna mana a zauna kyakkyawan zama, al'ishratu bil ma'ruf bayna zawjayn, kyakkyawan zamantakewa tsakanin ma'aurata. Ƙur'ani ya kwaɗaitar da mu al-mu'ashara bil ma'ruf, mandubun ilaihi wa mustahabbun, an kwaɗaitar kuma an so ai haka. Kuma ita ma mace a ɓangarenta ta yi ƙoƙarin da za ta shimfiɗa kyakkyawar rayuwa ga mijinta don ya samu kwanciyar hankali da zama mai daɗi. Ina so na baku misali ga wata mata a gidan Annabi wanda ta kamanta wannan zamantakewa, kyakkyawan zama da mijinta. Ita ce Ummul Mu'minina Aisha. Nana Aisha wata rana an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka ce a duniya kan wa ka fi so? Ku ji wannan tambayar, a duniya wa ka fi so? Sai ya ce Aisha. Yanzu ke in tambaye ki dan Allah, in an tambaye mijinki a duk duniya wa ya fi so, zai ce ke? A tambaya nake yi, wance take da garantin mijinta in an tambaye wa ka fi so a duniya zai ce ni, ke ce? Ki ɗaga hannu. Ka duba ikon Allah, ko mutum ɗaya ba wanda ya ɗaga a nan masallacin. To duniya ta shaida, wannan ya nuna zaman auren nan da ake yi zama ne na shinkafa da wake kawai, shinkafa da manja. Yanzu gashi nan na tambaya a duk masallacin nan, wace ce take da tabbaci yau a kasuwa, yau a waje, yau a wajen aiki, in aka tambayi mijinta wa ka fi so a duniya zai ce matata na fi so? Waye take ganin mijinta zai yi mata wannan alfarmar? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la ilaha illallah, subhanallahi, inna lillahi. Allah sauƙi, Allah sauƙi. Inna lillahi wa inna. Ga wata can, a saurara, a saurara. Wannan wa'azi nawa ya kamata in haɗa kayan an ƙara gaba kawai. A ƙwarai da gaske. Tak, ku da kanku kun san akwai matsala. Ga wata a can baya tana ɗaga hannu, amma ƙawarta tana buge hannun, tana sauƙiya, tana ba haka ba ne. Ma'ana ita tana ɗagawa amma ƙawarta ta san cewa ƙarya take yi, mijinta baya son ta kenan. Kenan Wannan zaman aure da ake yi, to zama haƙuri da ake kawai kenan, zama a lallaba ne kawai. To barin tambaya, a saurara, waye waye a cikinku ya ku iyayena mata wacce in aka tambaye ta a duk duniya wa ta fi so za ta ce mijinta ta fi so? Wace ce a cikinku? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ma babu. To inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ke duk duniya mijin kika fi so? To Allah sawai, Allah ya yi. Shi yasa yanzu auren dai kawai dai ana yi ne, auren alallaba ne, auren ayi haƙuri kawai. Ku wannan ya nuna ku ba kwa son su, su ma ba sa son ku. Eh, shi yasa ake wahala. Allah ya yi mana. To a saurara aji yadda Nana Aisha ce. Annabi an tambaye shi sallallahu alaihi wasallam, an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a duk duniya wa ka fi so? Yace Aisha. Kai, wannan mata ta samu matsayi. Ya kamata mata su bincika menene sirrin da Nana Aisha take da shi har ta mallaki annabi yake mata irin wannan ƙauna. Abu na biyu, wata rana annabi ba shi da lafiya a gidansa, sai aka ji yana cewa aina ana gadan, aina ana gadan, dan Allah gobe ina ɗakin waye, gobe girkin waye, gobe kwanan waye. Sahabbai suka ce yuridu yawma Aisha. Tambayar da annabi yake yi, ashe yana neman yaushe ne ne ranar girkin Nana Aisha, saboda tsabar kulawa, saboda tsabar lura da shi. A'a ya Rasulullahi, ai kana cikin ɗakin wasu matan suna kuma jinyarka, amma kuma ya kake neman ɗakin Aisha? Aka ce ƙwarai, saboda sirrin da Nana Aisha take da shi na riƙe miji. Wannan ta sa ko jinya annabi yake yi, nema yake a kai shi ɗakin Aisha ta mai jinya. In taƙaice miki zance, daga ƙarshen rayuwarsa ma dai a ƙarshe da ciwon ya yi tsanani, annabi cewa idan Allah yana so a ba da dama a bashi a ɗakin matarsa Aisha ta jinyarsa. Yanzu a cikinku wace ce ta shirya kanta a cikinku mata? Wace ce ta isa a wajen mijinta, su su biyu ko su su uku, mijinta ya rinka Allah Allah ta yi masa jinya? Ya zaɓe ki a cikin matansa ya ce shi so yake yi wance ce za ta yi mai jinya. Wace ce mai tausayi a cikinku? Wace ce mai jin ƙai a cikinku? Wace ce mai soyayyar miji a cikinku, wanda har miji in ya shiga halin kunci da rashin lafiya Allah Allah yake yi matarsa wance ta mai jinya? Akwai wanda wallahi wallahi Allah Allah zai ya fita a hannunta saboda bala'i da gashi. Na'am, ku saurana, na san ba ku san wannan karatu kuma ba za ku ji daɗinsa ba, amma gaskiya ce ƙwaya ɗaya mu gaya muku. Akwai matar da mai gidanta ba shi da lafiya, Yana fama irin ciwon nan ne mai wahalar sha'ani, kuma rashin lafiya ce da yake da ita mai tsirfa da yawa. Sai ya zo yana kiranta, wance wance wance, yana kwance fa, tana daga nesa, me kake ta kira na? Ƙwarai kuwa, yanzu cewa za ka yi a kawo ma kaza, kuma sai an kawo ka ce kai ba za ka ci ba. Sai ce kunu, kunu nake so, kunu koko kunu. Ba zan kawo ba, ba jiya ma ka ce a kawo maka, aka kawo ka ce ba za ka sha ba ba, sai ka ce a kawo kaza ka ƙi ka sha, sai ka ce yaro ƙarami ci kai jinyar taka haka kaza kaza kaza. Wallahi wannan mijinta ne ba shi da lafiya take daka masa tsawa saboda zafin ciwo ya dame shi, sai ya ji yana sha'awar kunu, in an kawo masa ya kasa sha, sai ya ce a kawo mai tuwo, in an kawo ya kasa ci, sai ya ce a kawo masa taliya, in an kawo ya kasa ci, sai ya ce a kawo masa wake, in an kawo ya kasa ci. Mara lafiya ana da wannan lalurar, inda ana so a samu mace mai kareyin, mai kareyin, mai iya ɗaukan wahalhalu da juriya namiji, ba kowace mace take iya wannan ba. Akwai wanda ya ce bayi da lafiya sai da ya kwana 10 ba shi da lafiya, ciwo ya jefar da shi a ɗakin matarsa wata, gidansa biyu ne haka. Ciwo ya jefar da shi a ɗakin wata, ciwon da ba zai iya tashi ba. Ya ce ina da mota, wallahi malam ba zan iya tuƙa mota ba. Ya ce ranar girkin wanda nake gidanta ya ƙare, waccar matar fa ta san ba shi da lafiya. Ya buga waya da ƙyar yake magana, ya ce wance ba da lafiya, ina ɗakin wance. Ta ajiye waya ta ce Allah baka lafiya, Allah sauwaƙe, ba kenan ba za ka dawo ba kenan. So take a ɗauko shi mata shi a wheelbarrow a kawo mata ko? Kin san cewa matan nan bata je ta gaishe shi ba? Saboda bala'in kishi da rashin mutunci, tunda a ɗakin kishiyarta yake ba za ta je ta gaishe shi ba. Ya ce malam haka na kwanta kwana 10, a ɗaga a mirgina, a ɗaga a mirgina. Bayan 10 nan sai ta kira ni a waya, sai ta ce wai ni kan girkin nawa wai an ɗauke min ne, wai ni ba za a zo gidana ba ne girkin? Ya ce yanzu wance ina cikin wannan yanayi, a ɗaga ni a kwantar da ni, fitsari sai na yi afo, ina zirga-zirga a kai ni asibiti, mota sai an sa ni a bayan kujera a kai ni, ba ki zo kika duba ni ba, amma ke maganar girkin ki kike yi ko? Ba da hakki ne, ba da hakki ne da za a zo a cinye min girki? Irin wannan mata da a ce ana tsumagiya, ya kamata a ce an zane ta da tsumagiya, da a ce ana yi, bata kyauta ba. Da ƙarshe sai take buga masa waya cewa wai ba zai zo ya duba su ba, yau kwanansa 10 ba zai zo ya duba su ba. Ta ce ya ce to yanzu tsakaninki da Allah da ni da ke wa ya fi cancantan aje a duba shi? Ai ba dabbobi ka ɗaure ba da za ka yi kwanaki kaza ba za ka zo ka duba mu ba. Irin wannan ɗabi'a da mata kuke yi ya kamata ku gyara, ya kamata ku kyautata. Yanzu kun ji matan annabi su suka yi ittifaƙi gaba ɗaya, suka ɗauki annabi suka kai shi ɗakin Aisha suka ce gashi nan taimaka jinya, ba tare da sun yi faɗa da Nana Aisha ba. Kuma magana ta kulawa, magana ta Allah, zan gaya muku gaskiya iyaye na mata. Shi fa namiji in baki fahimci waye namiji ba za ki wahala. Shi namiji kamar jariri yake, yaro ƙarami. Duk wanda ya fi kula da shi yana ririta shi, yana bashi, yana masa kaza ko yana masa wasa, can yake karkata. Yanzu akwai 'ya'yan da ƙananan yara ne sun fi sabawa da yayyansu mata sama da iyayensu, saboda uwar tana tafiya aiki ta bar yarinyar ko ta bar yaron. Da haka Yaron ya saba da yassa da take riƙe shi tana masa wasa. Idan kuka yake yi, sai in kanwar ko in yadda ta ɗauke shi sai ya ciru, amma ba lalle ya waiwaici uwar ba saboda bai saba da ita ba. To shi ma namiji, duk ɗakin da ake kula da shi, duk ɗakin da ake masa hidima, duk ɗakin da ake lura da shi, na rantse muku da Allah ɗaya, matan Jama'are ba kwa bi na bashin rantsuwa, wallahi mijin nan sai ya fi karkata. Wata ta bugo mun, "Dan Allah malam, ina neman taimako, ka agaza mun dangane lamarin aure na, na shiga uku, mai gidana ya juya mun baya, na kasa gane kansa, ya karkata wajen abokiyar zamana, na rasa yaya zan yi in dawo da shi." Na ce, "To, ki haƙuri, ki kwantar da hankalinki. Na fi kyautata zaton matsalar daga gare ki take. Na fi kyautata zaton an auro miki wacce ta fi ki wayo." Wannan larurar galiban mata guda biyu uku da suke zaman aure suna gamuwa da shi. Haka kawai zaki ga hankalin mijinki ya fi karkata can. Idan hularsa ne, ya fi son ya ajiye a can. In kayansa ne, ya fi son ya ajiye a can. In kuɗinsa ne, a can yake ajiyewa. Idan wani abun arziki aka kawo mai, sai ce a kai gidan wanci. Akwai wanda fa wallahi tallahi da kayan sawansa sai dai ya je ɗakin kishiyarta i canjo, ita izo mata da kayan, amma wallahi ita bata isa a ajiye mata a ɗakinta ba, sai dai a ɗakin kishiyarta. Yanzu wannan mata ya za a yi? Wai ita bata gane masa ba. Ita gaskiya in abin nan bai zai yi bai sauƙe mata. Na ce, "A'a, ki dai gyara, ki gyara, don ita mace wuƙa ce, wata take wasa wata, wata take kaifa wata." Ga shawarar da na bata, ku ji, za ta yi muku, zai muku amfani. Yaya mace za ta magance matsalar mijinta yana karkata zuwa ga wata? Idan kika fada cikin wannan larurar, yaya za ki dawo da mijinki? Kuma me yasa maza suke karkata su koma kan wasu daga cikin matansu? Yana da mata biyu, yana da mata uku, amma gaba ɗaya hankalinsa ya fi komawa kan can. Ke mata aure ne, ita ma mata aure ne. Na ce mata, ba mamaki waccar matar ta fi ki karanta mijin, ta gane me yake so, me baya so. Idan mace ta gane me mijinta yake so, me baya so, kuma ta yi ƙoƙari ta yi aiki da wannan, to mijinta ba zai kuɓuta daga hannunta ba. Wataƙila ta fi masa abinci mai kyau. Ku ji da kyau, ku kalle ni da kyau. Wallahi mace tana iya mallake mijinta saboda tsabar iya girki da yi masa 'yan abubuwa na gefe-gefe. Ba wai ki ninki mai gidanki kullum tuwo miyar kuka da koko da safe ba. Ana yin 'yan abubuwa a gefe-gefe, 'yan kayan shaye-shaye na halal, 'yan makulashe da zaki tanada bai san da su ba. Namiji akwai kwaɗayi, inda ya san ya zo ɗaki za a rinka ɗan zuwa mai da wani ɗan kwano. A saurara, ku saurara ku ji mana. Duk mai gidan da idan ya zo ɗakinki da kun zo kin ɗan gaishe shi, ina gajiya, lafiya, kina gefensa, sai ya ga ki ce bari in zo, ya ga kin ɗan shiga kicin kin zo da wani kwano, ba fa ranar girkinsa ba, sai ki ce bismillah. Ya buɗe ya ga wata lafiyayyar kankana da mangwaro mai kyau da tufa mai kyau. Ashe kuɗin ki kika tara kuma kin san yana so, kika bashi ya ɗan taɓa, kuna hira kina ɗan ci yana ci, gobe sai ya dawo. Wani lokacin kuma ina irin 'yan kajin nan na bakin titi masu haka bankararrun kajin nan, ki tara kuɗinki, Allah ba sai ya saya miki ba, ki tara kuɗinki ki tanada. Wata ran ki sa a sayo miki kazarki mai kyau bankararriya, ki gyara ta, ki mata gashi mai kyau, ki sa ta a kwano, Ki gani yana zuwa kuna gaisawa, ki ce bismillah. Akwai wani namijin da za a bashi cinyar kaza bai zai karɓa ba? Karɓa zai yi. A ransa zai ji cewa lalle matar nan tana so na, tana sai mun abin da ba ni na bata kuɗi ba. Kuma wannan dabarun, ko da da kuɗin cefane ne kika yi hikimomi irin naku na mata, kika waftari can, kika bugi can, kika harhaɗo, kika ɗan samar masa abin da zai ci da kuɗinsa da aljihunsa, ba laifi kika yi ba. So ina gaya muku, mace tana iya mallake mijinta ya so ta, ya ƙaunace ta, billahi azimu, da tukunyarta da kicin ɗinta. Abinda ba kwa ganewa ku mata, namiji zai iya yin sati guda bai yi alaƙar aure kwanciya da mace ba. Sati guda zai iya rabuwa da ke bai kwanta da ke ba, amma bai isa ya sati guda bai ci abincinki ba. Ban sani ko kun gane. Kenan idan har zai iya haƙuri da ke sati guda, wani ma wata guda, kuma ya ci gaba da rayuwa da ke, amma bai isa ya haƙura da cin abincinki sati guda ba, ya kamata ki sakaci da kulawa da abinci? Abinda kullum sai ya neme shi, abinda kullum mijinka sai ya zo ya neme shi a wajenka, ai bai kamata kai sakaci a kansa ba. Amma ya zama baki iya abinci ba. Yanzu wata idan ta zo ta tuka tuwon saman bita ta kawo shi, wallahi bai zai ciwu ba. Kana ɗora masa hannu sai ya baje kawai. Ko kana cinsa kana jinsa ɗanye. Baki iya miya ba, baki iya tuwo ba. Ga 'yan matan zamani sai shegen nuna ƙyalƙyali na banza da kwalliya na iska, amma bata iya komai ba. In ta shiga kicin ba abin da ta sani. Wannan ba daidai ba ne. Kin gama kwalliya, kin gama rataye jaka, kin gama saka gilas, kin gama wane ne wane ne, amma a kicin baki iya komai ba. Sai shegen bugawa samari waya, hello hello, kana lafiya, yaya kaza. Wannan tsiyar kika iya, amma baki iya kicin ba. Shirme ne. Namijin wannan zamanin za ki gama hello hello ɗinki, ya zo ya aure ki ta gana miki azaba. Duk lokacin da kika yi abinci ya gagara ci, sai kin fita a ransa wallahi. Da ku kula da wannan. Hatta matan annabi wallahi suna mai tanadin abinciccika yayin da ya zo ɗakin su gaishe su, ko da ba ranar girkin su ba, su ba shi wani abu. Amma me yasa matar Bahaushe, matar Bafulatani ba ta yi? Yanzu wani gyaɗa yake so a maro, gyaɗa, kwaman gyaɗa, ₦5, ₦10 za ta ce miki gyaɗa. Kin san yana so, sai ki saya ki bushe ta, yana zuwa ki ɗan miƙo masa, tunda ke talaka ce sai gyaɗa za ki iya saya. Wani yanzu za ki ga yana sha'awar rake, kin karanta shi kin gane me yake so. Wannan na muku bayani ne misalin a zaman ƙauye. Wani yanzu yana son busasshiyar gyaɗa soyayya, yana turawa a siyo masa. Wani kuma alala yake so, yana son alala. Wani kuma awara yake so, wani kuma cincin yake so, wani kuma kek yake so. Yanzu ba za ki iya yin wannan ba. Kawai sai dai ki ta ninkima masa tuwo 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 tuwo, saboda shi dan uwana ne mai son tuwo. A kashe mu da tuwo saboda Allah. Sirri ne wannan, yana da amfani, ki ƙoƙari ki gane. Nana Aisha, annabi ya ce yana son ta. Idan ya zo ba lafiya jinya, sai ya ce a kai shi ɗakin Nana Aisha. Kuma Nana Aisha a ɗakinta annabi ya rasu. Nana Aisha saboda ƙaunar da take annabi, wallahi idan ya zo wata rana za a sha ruwa, suna shan ruwa, sai ta duba inda annabi ya sa bakinsa, kofin ko ƙwaryar, in ya sha ta haka, in ta zo za ta sha, ita ma ta ɗora bakinta a wurin ta sha a haka. Nana Aisha saboda soyayya da take nuna annabi, idan ta zo rantsuwa sai ta rinka cewa wa rabbi Muhammad, na rantse da Ubangiji Muhammad. Annabi yana jin daɗi.
Nana Aisha idan annabi ya zo gidanta zai yi baccin rana, cinyarta take miƙewa, cinyarta take miƙewa yayi filo, ba za ta kawo mai filo ba, sai ta sa yayi filo da cinyarta. Kin ga za ta yi mai fifita, kin ga za ta kula da shi. Akwai wata rana yaƙi aka je, yaƙi. Annabi yana wajen Nana Aisha yana hutawa. Aka zo aka ce a tashi annabi a yi masa magana a samu a tafi. Abubakar ne ya zo zai yi wa Nana Aisha magana, sai ya tarar da annabi yana kwance akan cinyarta, ya yi filo. Ya ɗauko itace, shi baya so ya yi magana muryarsa ta tashi annabi. Sai ya samo itace dogo, sai yake zungurin ‘yar tasa Nana Aisha, ya zungure ta, ya ce ki tashi mu tafi, a tashi mu tafi. Nana Aisha ta ce idan ya zungure ni sai in shanye zungurin, ba zan yi motsi ba dan kar in tashi annabi daga bacci, dan kar in tashi annabi daga bacci. Yanzu ke kina kiyayewa baccin mijinki ke? Mijinki yana kwance yana baccin safe, ko ya shiga gida ya kwanta yana hutawa, yana kwance zaki zo ki ce tashi tashi ana sallama, tashi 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 ana sallama. Haba malama, idan mutum bai huta a gidansa ba ina zai huta? Ai ya kamata matarka ita ce bodyguard ɗin da za ta hana ka a tashe ka a bacci in kana hutawa. Sai a gaya wa masu sallama a ce mai gida ya kwanta yana hutawa, a ƙyale shi. Yanzu wata ɗanta ne zai zo yana neman kuɗin break, mai gidan yana kwance bai tashi ba, wallahi sai ta tura 'ya'yan ta ce ku je ku tashe shi, ku ce ba kuɗin tara, saboda ba ki da tsari. Mutum yana kwance sai dai ya ga 'ya'yansa suna ta dukan ƙafarsa, baba za mu tafi makaranta. Ke ba ki da dabarar da za ki iya sallaman yara su tafi makaranta ba sai sun tada ubansu ba? Haka kike? Ba haka kike ba. Nana Aisha mace ce yarinya karama a cikin matan annabi, amma ta yi fice wajen kula da annabi. To yanzu ke mai amfani yarintar taki? Ga ki da yarinta amma da ƙazanta, ga ki da yarinta da zazzafan kishi. Babu abin da yake cutar ku a gidajen mazajen ku galiban irin mugun kishi, kuma ba kwa so a yi magana akan kishi, kuma mu kuma dole sai mun yi muku magana akan kishi. Na'am, dole ne mace a same ta da kishi, amma kishi na hankali, kishi na tunani, kishi na sanin ya kamata. Kona na Aishan da muke faɗa ta ce ana mar'atun ghayur, ni mace ce mai kishi. Ta ce duk matan annabi ba wanda ya kai ni kishi, amma alhamdulillah ta yi controlling ɗin kishinta. Ba irin kishinki ba ne na zuba wa 'yar kishiya maganin ɓera ki kashe ta, ba irin kishinki ba ne na ƙulla gaba da abokiyar zama shekara guda ba kya magana da ita. Kwanan nan da azumi a karatunmu na mata, wata mata ta turo min da takarda cewa tana neman in ba ta shawara. Me ya faru? Wai fa da azumin nan, wai jiya da daddare, wai kishiyarta ta zo neman ta ɗakinta da wuƙa ƙarfe 2 dare za ta yanka ta. Ta ce malam Allah ya taimake ni na gudu maƙota a can na kwana. Wai saboda zafin kishi ta kai ga yau kishiya da kishiya suna zaune a gida ɗaya, ɗaya ta gudu ta tafi maƙota ta kwana saboda tana jin tsoron kishiyarta za ta zo ta yanka ta da daddare. Na tambaya a garin, na ce daman ɗabi'ar ku ne haka kuna yi? Suka ce a yau ai malam a garin nan kishiya ta kwantar da 'yar uwarta kishiya saboda bala'in kishi ta mata yankan rago.
Wannan wani irin bala'i ne, wannan wace irin fitina ce, wannan wani irin musiba ne ya ku iyayena mata. Mace mai zazzafan kishi tana da wahalan sha'ani. Mace mai zazzafan kishi ita ce za ki ga da ci da sha da wurin zama, amma wallahi za ga tana bushewa, tana ƙeƙashewa. Fara ce sol, amma ta yi baƙi ƙirin saboda baƙin kishi. In kin ga mace tana motsewa, tana bushewa, tana yankwashewa, tana yaƙunewa, akwai ci, akwai sha, akwai kaza, akwai kaza, to wallahi ku bincika, zazzafan kishi ta sa a ranta, ba ta iya bacci. Wani fa saboda zafin kishi cewa aka yi kwana take a kansa tana sheƙa masa hawaye. Kin san me yasa? Ta ga yana gina wani ɗaki a can. Daga fara gini kawai bai yi magana ba. Ai tun da na ga ka fara ginin nan, wallahi tallahi na san aure za ka ƙara. Haka yake ta kwana a kansa tana hawaye. Kun san mata akwai yaudara da hawaye. In mace ta rena ka sai ta taima kuka, in baka gane ba kukanta sai gigita kai canja maka sha'ani. To an gane ku. Wa zai da zuwa ta masa kuka a cuce shi? Ki kukanki. Wani ta zo tana kuka ya ce Allah sarki, ya ce ki yi ki gama tas, ki zo kuma mu bayanin gaskiya da gaskiya. Ayo ai shi ne, ai shi ne. Ni ba yanzu na ga dama ba sai in fashe da kuka ba. Ƙwarai kuwa. To ku kuka wani abu ne a wajen ku? Ai mace kuka ba wani ba ne, ba wani abu ba ne a wajenta. Da haka sai ta sheƙa masa hawaye kawai dan ya ga ta ga yana gini. Wani kuma hira ne ta ga ya daina zuwa, hira ne baya dawowa gida da wuri. Da kullum bayan isha'i zai zo da yara a zauna abin, amma yanzu ta ga sai ya kai ƙarfe 11, 12, gaba ɗaya sai hankalinta ya tashi. Sai ta rinka buga wayarsa, sai ta ji busy. Kun san daga cikin hanyar da mata suke yi wato na rashin kirki, ku ji tsoron Allah, abin da kuke ba kwa kyautawa. Wallahi mace in tana so ta gane mijinta ko hira yake ko zance yake da wata, in ta ga ya daɗe bai zo ba sai ta rinka buga wayarsa. Da ta ji busy sai ta ce yana kiranta ne, hira suke da budurwarsa. Sai ta kashe. Bayan minti 5, 10 sai ta daɗa kira. In ta ji busy to ta sai yana da haka da ya dawo gida ranta a ɓace. Abinda za ta fara kai farmaki, yana shiga ban ɗaki wayarsa za ta ɗauka, sai ta duba, sai ta ga in ba mai wayo ba ne, in ba ya goge ba. Dan yanzu mazan ma suna ganewa. In ka gama waya wayanka sai ka yi deleting, sai ka goge. In ka karanta message ɗinka sai ka yi deleting, sai ka goge. Da ta duba ta gani shikenan. Da haka dan Allah ku rage wa kanku kishi. Baki isa ki hana miji ya ƙara aure ba. Kuma mazan wannan zamani tabbas suna hira da mata, ko shakka babu. Wasu ma da alamar tsoron Allah, amma wallahi ba kirki ba ne da su. In dai an zo hira da mata ba magana. To ki jefa kanki cikin ruwan sanyi, kar ki jefa kanki cikin ruwan zafi ki ƙone wallahi. Kuma ki lallaɓi mijinki ku gama lafiya da shi. Matan da suke da zafin kishi suna gaba da abokanan gaba. Wai na ce abokanan gaba, ina nufin kishiyoyinsu. Ku ji tsoron Allah ku gyara. Yanzu akwai matar da ba a ga maciji tsakaninta da ita da kishiyarta. Na farko dai inuwa ɗaya ba ta haɗa su, suna gida ɗaya. In wance ta fito tsakar gida, to wacce yau yini za ta yi a ɗaki. Direba bai isa ya haɗa su a mota ɗaya ba in za su je unguwa ko makaranta. Makarantarsu ta islamiyya guda ɗaya, amma sai dai direban ya ɗauki wannan ya kaita, ya dawo ya ɗauki wannan ya kaita, saboda ita ba ta iya haɗuwa da kishiyarta a mota ɗaya. Idan za a je unguwa, mai gidan bai isa ya haɗa su ba. A saurara, ya isa. Ko ku saurara ko ne face yanzu yanzu tashi. To a saurara. Ana ta kus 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 kus, ina jin na zunguro wani gurin kenan. Akwai wanda ta ce tun da nake muka yi aure, Allahn da yi ni yau sama da shekara barkate ban taba ganin kishiyata ba, ba taba gani na ba, mun taba haɗuwa ba, ƴaƴanmu ba su taba haɗuwa ba.
Wannan kuma ni ina ganin ba laifinsu ba ne, laifin mijin ne. Akwai matar da ta zuba magani na guba wa 'ya'yan kishiyarta, ta kashe ɗan kishiyarta. Akwai matar da saboda zafin kishi ta kai kishiyarta gidan boka aka yi mata magani. Duk ranar da mai gidanta ya zo girkinta jini zai tarar ta ita tana yi. In kin ga mace tana ta zubar da jini koyaushe, jini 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 jini, to ba mamaki sammu aka yi mata, kuma jinin da zai fi ƙarfin likita. Likita ya je duba ya duba ya tarar da ita lafiya ƙalau, amma duk ranar da mai gidanta yake ɗakinta wallahi da famfas a jikinta ko da auduga a jikinta, jini sharkaf. Da haka haka zai zo ya gama zirga-zirgar sai tafi. Ta gamu da sharrin kishiya. Akwai wanda ba jini aka saba, mijin aka kashe, ba wai kashe shi ya mutu ba, a'a, mazakutarsa aka kashe, kuma mazakutar tasa an kashe ta a iya daidai ranar da yake kwana a ɗakin abokiyar zama. Wallahi ko satin nan akwai mutumin da ya zo ya ce min duk ranar da ya shiga ɗakin matarsa yau shekara 7, wallahi tallahi baya iya saduwa da ita, motsewa yake gaba ɗaya, a nemi al'aurar tasa a rasa, amma yana fita zai dawo namiji. Matan wannan zamani duk gidajen bokaye da gidajen waɗannan malamai marasa tsoron Allah wallahi sun san su. Zirga-zirga a gidan boka ba wanda ke cin kuɗin mata irin bokaye. Ta je ta kai kuɗi a illata abokiyar zamanta. Akwai wanda ta cewa abokiyar zamanta tana zuwa shekarar farko ta ɗauki ciki, ta ce eh, har ma kin samu gindin zama har kin fara haihuwa, to wallahi kin gama haihuwa a gidan nan. Ta ce ga ki ga mai gidan ki haihu in gani. Ina tabbatar miki matan nan har yau sama da shekara kusan 20 wallahi ta daina haihuwa. Amma ranar shekarar farko kafin sammun ya hauta, Allah ya taimake ta ta haifi ɗa ɗaya, yana nan ɗan a raye, ya girma har ya yi aurensa, amma fa wallahi bata ƙara haihuwa a gidan nan ba. Ita wacce ko ‘ya'ya akai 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 yimu yimu gaba ɗaya ‘ya'yan ‘ya'yanta ne, amma ta hana kishiya ta ƙara haihuwa. Ta je ta yi ƙulle-ƙullenta, Allah ya ƙaddara abin ya faru. Tana murna za su shiga da to irin wannan sai a yi addu'a Allah sa ta riga mijin mutuwa. Ba dai damun burin a samu gado ba ne? Da nan nake gaya wa mata, kuskure ne zaman da kuke yi a gida kuna miƙe ƙafa ba kwa neman kariya wa kawo kanku. Duk mace da ta yi aure ko da kishiya ko ba kishiya, in ba kishiya akwai uwar miji, idan ba uwar miji akwai ƙannen miji mata. Wannan ƙannen miji, ƙanwar miji, yayar miji wasu fitinannu ne, kishi suke yi da matar ƙanin miji ko yayan miji, wallahi kamar su ne kishiyoyinki. Kar ki zauna haka, ki nemi kariya, ki nemi tsaro. Me kariya da tsaro? Yawan karanta Ƙur'ani, yawan zikirin safe, yawan zikirin yamma, yawan zama da alwala. Duk inda kika ji ana raba addu'a ta sunna ta neman tsaro da kariya, je ki karɓa. Samu Hisnul Muslim ɗinki mai kyau ki ajiye a sallayarki, kina yawan yi. Samu littafinki na addu'a war ruqa min alkitabi was sunna, addu'o'in da annabi ya ce a rinƙa idan neman tsaro da kariya, ki rinƙa yi. Lazimci karanta suratul baqara, me da qul huwallahu da falaki da nasi wuridinki. Rinƙa yin tasbihi in zaki kwanta bacci, yawaita yin sadaka. Wallahi sai dai kishiya ko abokiyar gaba ta ganki ba inda ta iya da ke. Amma matsalar ku, Kuna da yawan bacci, matsalar ku kuna da yawan gulma, matsalar ku kuna da ƙin karanta Ƙur'ani, matsalar ku ba kwa son yin addu'a, sai shegen sha'awar ku je gidan boka ya ci kuɗin ku, kuma ba addu'ar yake ba, shi ma kansa in yayi addu'ar Allah baya karɓa. Yaya za a yi muku addu'a? Da haka duk matar da take neman ta samu kariya da irin wannan fitintunu na zamani na zaman aure, to wallahi ki rage bacci. Duk ranar da mai gidanki baya nan, ba a girkinki yake ba, tashi kira ya dare, goshinki baki kirin saboda sallah. Wallahi sai dai a ganki a barki. Wata ta fada suke da kishiyar, tana zuwa gidan boka, tana ta ce ki je ba gidan boka za ki je ba, in kin ga dama ki je gidan shedan, ni kuma na riƙe dare, na riƙe karatun Ƙur'ani. Na ce kin yi daidai. Duk wacce ta riƙe Ƙur'ani, duk wacce ta riƙe sallar dare, duk wacce ta riƙe azumin Litinin Alhamis, ta riƙe sadaka, wallahi da yaddar Allah sai dai kishiya ta ganki ta barki. Wata ta zo hankalinta a tashe, ta hana ni zaman lafiya, ta yi kaza. Na ce ki rinka sadaka, in kin yi abinci ki rinka ba almajirai, kai ki zama marowaciya. Ki riƙe miji, ki kyautata wa miji, ki kyautata wa uwar miji, ki kyautata dangin miji, kuma ki rinka sadaka. Saboda ku yanzu babban matsalolinku, ku wa kanku kanku shine matsalolinku. Yanzu a nan cikin kwakwalwata ɗin nan larurori na mata da nake da shi, matsaloli na wance da wane da wance da wance da wance, ba zai lissafu ba. Amma da ikon Allah duk matar da aka bata addu'a ta riƙe, to za ki ga sai dai ki ga ana jin tsoronta. To amma ba kwa yi, ba kwa yi. Aurenki shine mutuncinki, aurenki shine kimarki, aurenki shine darajarki. Duk wacce ta bari kishiyarta ta kore ta tafi da ita titi, to baki da abokiyar gaba irinta. Wata ta ce wallahi malam iko sai Allah sai rabbani, ina zaune da mijina lami lafiya, a ido na yarinya karama da bata kai ni ba ta zo ta kore ni. Yau malam gani ina zawarci yau shekara wajen 5 6, na rasa wanda ma zai aure ni. Mai gidana kuma ba wanda yake ki irina, ni kuma ba inda nake so in koma irin gidan mijina. Amma ga yarinyar nan tana nan tana shakata, tana yi wa 'ya'yana azaba. Na ce ke kika jawo? Yaushe zan bari wata ta kore ni a gidana? Ai ba zan kori ba. Ba dai riƙe miji ba ne, wallahi miji zai ga hidima na fitar hankali ƙwarai kuwa. To da yawa mazajen ku suna karkata a wajen ku akan kulawa. Wannan mata na ce mata wataƙila ta fi ki tsafta, wataƙila ta fi ki rairayar miji, ta rairaya. Namiji yana so idan ya dawo a fuskance shi da dariya, a fuskance shi da sakin fuska, a fuskance shi da walwala. To amma matsalar ku, a'a, ku ba haka kuke ba. Mai gida ya dawo a turɓune, kin murtuke fuska. Wata ma sai gatsine, wata wai miji yana zaune kawai ba a yi komai sai tana gatsina masa haka kawai. Na ce wannan aljanu ne da ita. Me ya miki zaki rinka masa gatsine? Kuma ke yanzu ki rasa wanda zaki yi gatsine sai mijinki. Ashe yana hangota. Wata ta turbine ta ɓata rai, ya zo ya ce yau wance wance yau wance suwiti na, me ya same ki haka rai a ɓata? Ce haka nake, haka Allah ya yi, zaka canja ni ne? Ki duba fa ya ce mata wai suwiti fa. Daman ƙarya yayi, ba suwiti ba ne ba, wataƙila kafso ne, uwar ɗaci. Wai haka take, wai zai canja ta ne? Ina za a yi zaman lafiya da mace mai turɓune fuska ba ta dariya? Namiji yana so dariya, walwala, murmushi, sakin fuska, a zo a zauna kusa da shi ana masa hira. Wata ta ce ba abin da mai gidana yake so irin idan ya dawo, abu na farko ya ga na zo na tarbe shi, na ce sannu da zuwa, ya ga fuskata, ya ga haƙorina, ya ce sai ya ji farin ciki ko an ɓata mai rai, wallahi in ya zo gidan sai ya ji ya manta. Ta ce abu na biyu da nake fara masa, ni nake nuna mai inda zai zauna.
Ni nake cire masa kaya, hula bana barin su ya cire wallahi. In na gan shi da gumi, daman da mafici na yana zuwa kawai zan fara fifita shi, sai na ga ya bushe karkaf. Ta ce in kawo masa abinci, ta ce ba na bari ya zuba abinci, ni zan zuba masa. Ya ce zuba min kaza, in zuba. Ta ce kuma ina zaune a gefensa, ina ba shi labari mai daɗi, ina kallon irin loman da yake da santi da yake akan abincin da na masa. Ta ce haka mutumin nan zan zuba ido sai ya cinye abincin nan tas, in ɗeba kwanuka na in ce alhamdulillah buƙata ta biya. Ta ce daga nan sai in duba me yake so in yi masa. Wani kuma ya ce wallahi malam babbar matsala ta, in na dawo gidana sai na gama kewaye gidan nan ina kiran matan nan, dudu ina kike ne, dudu kande ina kike ne, gani na dawo, dan Allah ka jira ni, ni kam na ce ma ina zuwa. Haba da Allah, haba dudu, haba kande. Ya ce idan na dawo wani lokacin sai in tarar da ita ta kunna talabishin da ita da 'ya'yanta suna kallon drama ko suna kallon wani abu. Yanzu in ƙare sallama da zan yi wallahi ba wanda zai amsa mu. Ina zuwa zan wuce ɗakina, in je ɗakina in zauna, in cire hula ga uban zafi, in rasa inda zan yi, ba a kawo min ruwa ba, ba a kawo min abinci ba. Tana fanan falo tana zaune tana kallo. Mai gida ya dawo ba za a bi shi ba, ba abin da namiji ya ƙi irin ya dawo a ƙi kula shi, kuma ba abin da namiji ya ƙi irin zai fita ba za a zo a taimake shi ba, a taimaka mai wajen ɗaukan kayansa, a taimaka mai wajen saka gilas ɗinsa, a taimaka masa wajen ɗaukan biransa, a taimaka mai wajen zaɓen kayansa, a taimaka masa wajen bashi turarensa, a taimaka masa wajen kaza. Amma mace sai ta tafi, sai dai miji yana ta kira, a kirawo ki ki zo, a kirawo ki ki zo. Wannan baki da tsari. Yace haka zan zo in sha zamana, sai na tashi na ɗaga labule na ce wai ke kan wai ke wace irin banza ce ba za ki kamo abinci na da Allah ka yi haƙuri ina zuwa, ba mu gama kallo ba ne ba. Eh, ba za ta zo ba sai ta gama kallo. Na ce ba ka zuwa ka fasa talabishin ɗin ko ka cizge wutar talabishin ɗin ka hana kallon a gidanka? Yaushe za ka ɗauki wannan wulaƙancin a gidanka? Ka zo wai ka dawo gida matarka wai ta yi banza da kai tana kallo. Wallahi sai ka je ka kakkaɓe talabishin ɗin, ka ciro ta daga jikin gini, ka dire ta a ƙasa, ka kwance soket ɗin, ka ce kuma an daina kallon daga nan har zuwa shekara 3.5. Ka ce a kula da ni. Sai an zo an baka haƙuri. Reni ne wannan, sunansa mai reni. In mace ta rena mijinta ba wulaƙancin da ba ta yi masa. Reni ne wannan. A yi banza da miji wai ya dawo wai ba za a kula shi ba. Wani fa zuwa ya dawo da kayan cafa ne niki niki, wai shi ya riga ya burge, ya ɗauko nan tattasai da tumatir, nama, naman kai, naman kaza, ya ɗauko niki niki ya shigo da shi. Ya zo yana ta sallama, wallahi tana ganin sa ta ƙi ta kula shi. Ya ƙari sallama ya ce wance, ashe tana ɗaki. Ta ce meye? Ya ce na dawo ne, ki zo ki karɓa. Ta ce ka ajiye a nan. Wata ma da ta rena cewa ta yi ka kai kicin mana. Ƙwarai kuwa haka kuke ai. Ai in kun samu gindin zama ai halin ku bai da kyau. Shi yasa wasu mazan gasa matansu da suke kamar gashin masara, in an zo sai dai a ce to su ɗan rage gashin, ba wai su daina gaba ɗaya ba, a su ɗan rage wuta kaɗan, saboda halin ku bai da kyau da yawa daga cikin ku. Wannan wulaƙanta miji ne. Da matar da take mai da 'ya'yanta abokanan hiranta ta watsar da mijinta. In ta je ta mai abin da za ta yi mai, ta zubar da shi kawai, sai ta koma tana hira da 'ya'yanta. Mijin fa wallahi ba ta yi ta zauna da shi ba. Akwai mazajen suna son su hira da matansu, amma wai wulaƙanta, bari a wulaƙanta shi, wai ai ita yanzu ita ta samu gindin zama, ba za ta koru ba, ta samu 'ya'ya a gida, ta samu abokanan hira, ba ruwanta da miji. Akwai mijin da fa in dare yayi fa sai ya tashi ƙarfe 2 ƙarfe 1 ya je yana kwankwasa ƙofa ya ce jira nake yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar ya jira yake yi, ba za ta zo ɗakinsa ba, ba za ta zo ba. Cewa take sai ni za a zo za a neme ni ne, ni za a zo a same ni, haka take faɗa. Shi yasa wannan wallahi idan ya ce zai yi kishiya ba za mu taɓa hana shi ba, za mu ziga shi ne miki kishiya.
Don maganin mace mai irin wannan kishiya, ka samu kishiyar da za ta riƙe wuta, ta yi ƙoƙarin bayan girkinta ma tana wawurar girkin wata ma. Ƙwarai kuwa, yi irin wannan kishiyoyin da miji ya je yana ɗakin wata ba, saboda tsabar bin miji da kula da shi, sai a kira shi a waya, kai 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 gaji kai dakata. Miji ya isa, miji ya zo ɗakinki, abokiyar zama tana masa waya, kai za su wargaza wurin nan gaba ɗaya wallahi. Ku yi haƙuri. Wata ta ce ita abin da yake damunta wai kishiyarta ne, wai take kiran mijinta idan ta zo fa ranar girkinta ne fa, sai a kira mijin, wai sai abokiyar zama ta kira, kana lafiya, ka isa gidan ne ko baka isa ba? Sai ce na isa. Sai ta ce masa ka ci abinci? Ba fa ranar girkinta ba ne ba, yana fa ɗakin kishiyarta, wai sai a kira shi sai ta ce ka ci abinci? In ya ce na ci, sai ta ce masa ka ƙoshi? Ko ta ce ta baka abinci ko har yanzu bata baka abinci ba? In baka samu abinci ba ka zo yanzu ga abincinka a nan. To kin ga waɗannan matan su suke mallake muku mazaje. A bi miji da kulawa, duk da wannan ɗin ba daidai ba ne. A rinka bin miji har ɗakin ɗaya matarsa ana bincikansa, irin wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. To amma me yasa za ki bar ƙofa wata taimaki wannan? So waɗannan su ne kaɗan daga cikin matsaloli na zamantakewar auratayya da suke damun mu a ƙasar Hausa. Idan Allah ya taimake ku kun gyara, za ku ji daɗi. Idan ko ba ku gyara ba, to ku za ku wahala. Wannan janibin mata kenan. Babu lokaci da na kawo muku kuma janibin maza su ma, matsalolinsu da larurorinsu da ciwon kansu da damuwarsu. Ubangiji muke roƙo ya sa mana albarka cikin abin da muka faɗa, wanda muka yi na kuskure ko tuntuɓan harshe muna neman Allah ya yafe mana. Bari in dakata a nan. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.